Sunana Hauwa Muhammad Lawan daga Kano, ƙaramar hukumar Gwale. Mun zo mun ga tarar da gari cikin ni'ima, cikin jin daɗi da walwala, da damuwar da muka taho da ita daga ta gajiya, sai muka ji duk gajiya babu saboda albarkacin mai garin da wanda muka zo ziyara a cikin garin. Direct dai mun taho daga Kano zuwa Jidda, daga Jidda kuma aka ɗauko mu zuwa nan Madina. Alhamdulillah. Madina na kalle shi fiye da yadda nake jin labarinsa. Gari ne mai daraja, mai tattare da ni'ima da natsuwa gaskiya a cikinsa. Da tsoron Allah, yana daɗa ƙara maka tsoron Allah. Kuma abin da na fahimta, idan ka shigo Madina, musamman ka shiga cikin Rauda masallaci, darajar mai darajar da yake ciki a kwance ita take raunana zuciyarka, ka tuno irin abubuwan da ka ji a kansa na tarihi. To wannan abin yana raunana zuciya, ka tuno da ka tuno yanzu da irin daraja da ɗaukaka da Allah ya masa, ka dubi duk yawan jama'ar da suke gurin, kowa shi yake yi wa addu'a. Kuma sai ka tuna cewa a ranar lahira fa shi kuma shi ɗayan nan shi ya isa, shi zai cece mu. Muna fatan muna ɗaya daga cikin waɗanda zai ceta.
Yawwa, alhamdulillah, Allah na gode ma. Ni ɗan Ƙofar Kabuga ne, jihar Kano, Gwale, Balarabe Rabiu, Ƙofar Kabuga.
To ya kasance kanka a wannan ƙasa mai tsarki?
Wannan ƙasa ina garin Madina, alhamdulillah, na gode. Babu farin ciki a ce ga ka a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu abin da ya fi wannan farin ciki. Muna gode Allah. Allah ka sa ibadar da muka zo yi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ne. Wannan ma ba su zo ba, Allah ka ba su ikon yi. Allah ka ba mu damar da za mu dawo wani lokacin ma. Muna fata haka.
Aisha Salisu, mu karama Bismillah ne.
A jihar Kano ke?
Eh, a jihar Kano. Alhamdulillah, Allah na gode ma. Allah ya ƙara Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daraja da shi da jama'ar gidansa. Wannan ibada da muka zo, ya Allah ya samu karɓaɓɓiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yaran mu da suka biya mana wannan guri, Allah ya musu albarka. Su ma Allah ya ba su ikon zuwa.
Harira Aladu, ƙaramar hukumar Sumaila. Alhamdulillah, Allah ne wa Allah godiya da i kawo mu wannan guri, wanda bai zo ba Allah ya kawo shi. Mun zo a daɗi, muna zaune a daɗi. Da kowa da kowa Allah ya nufe shi izo nan. Ai garin nan kwana mu biyu uwa mun shekara don daɗi.
Ni ne Alhassan Bala daga Gabasawa Local Government. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya da muka tsinci kanmu cikin wannan hali na daɗi, wadda ike kowa ya tsinci kansa a cikin wannan hali kamar yadda muka tsinci namu, sai dai ya gode wa Allah. Saboda farin ciki a cikinmu ya cika mana ciki 100%. Don yanzu a duniya ba ni da abin da zan ce sai dai in ce na gode ya Allah, na gode ya Allah, alhamdulillahi. Ubangiji, waɗanda ba su zo gurin nan ba, Ubangiji Allah ya ba su ikon zuwa gurin nan. Mu da muka zo gurin nan, Ubangiji Allah ya komar da mu gida lafiya. Allah ya sa mu yi ibada yadda ake yi daidai, albarka Annabi da Alƙur'ani. Allah ya karɓa mana. Kulawa alhamdulillahi, daidai gwargwadon iko ane mana yadda ake so.
Sunana Fuad Yushau Adam Ɗorayi, kuma jami'i na hukumar Hizba daga jihar Kano. Kasancewar alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan ƙasa mai albarka, wacce dukkanin musulmi nan ne makomarsa. Shine yana kwaikwayo ne daga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Aikin hajji rukuni ne cikin rukunin musulunci, kuma alhamdulillah Allah ya ba mu dama mu zo ta hanyar mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma yanzu ga mu mun kawo ziyara Madina bayan mun sauka, alhamdulillah, alhazan jihar Kano wanda aka wakilta mu mu kula da su don yin ibada mai inganci, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Imam Jamilu Alkadiri Fage. Gaskiya farin cikinmu da jin daɗinmu ba zai sorantu ba, kuma makin da za a ba wannan gari ga duk wanda ya kalle shi a yanayin shi na tsaftarsa da nutsuwarsa, wannan abu ne a fili wanda baya buƙatar ma a jira wani ya ƙara wani bayani akan iya abin da ya gani. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce laysal khabaru kal mu'ayana, Abin da ka gani da idonka bai yi daidai da abin da za a baka labari ba. Gaskiya mun tadda Madina gari mai daɗin zama, kuma dama sunanta Taiba, daga cikin sunayenta Taiba, mai tsafta, mai daɗi ta kowace fuska. Garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine fiyayyen garuruwa a gurin mafi yawan malamai, ba wani gari da ya kai wannan gari girma da albarkar ɗaukaka.
Sunana Muhammad Ibrahim daga Benin. Wallahi abin da mun zo muka gani, alhamdulillah. Ko kuma Allah ya yarda, muna roƙon Allah mu kara dawowa. Mun ji daɗi da zuwan mu. Kuma muna roƙon Allah duk mutane wanda bai samu zuwa ba, Allah ya ba su iko su zuwa su zo. Mu inda mun ce ba mu gode Allah ba, mun yi karya. Kuma aikinmu wanda muna yi, muna so za mu yi addu'a Allah ya ba mu nasara a cikin aikinmu, kuma ya kara ba mu godiya, ya ba mu arzanna. To abin da ya kawo mun roƙon Allah kenan.
Adam Mansur. To alhamdulillahi, ni dai gaskiya shekaran ga farko kenan na taho nan. Abinda wasu shekaru da sun ka wuce ta baya mutane suka kwatanta muna, sai mu ma muna kwaɗayi mu taho mu ma mu gani. Amma alhamdulillahi mun zo mun gani, gaskiya mun ga an kula da mu. Akwai canzawa sosai kan da sun ka gwada muna, mu mun ka zo mun iske abun ya kuma ci gaba. Shi yasa mu alhamdulillah mun gan kaman belle ma mu yan Benin mun gan kaman kula da mu. Bangaren hotel an kula da mu, bangaren abinci ba mu da matsala.